Pixelverse ko ka ce Pixel Tap. Wannan mining cikakken mining ne mai matukar kyau. Lallai idan yau ka tambaye ni irga maka legit mining da nake da confident ko nake da tsammani za su ba da alkhairi guda biyar, dole in sa Pixelverse. Wannan project din lalle project ne da ya kai project bayan experience da developers su yake da shi. Tabbas team din masu kuɗi ne. Definitely ba wani project a yanzu a space in crypto, ba wani project da yake give da suke a yanzu. Tun ba su kai ga launching ba suna shaƙa mutane wannan maƙudan kuɗaɗen. Ta ina kuma idan suka zo sawa coin da su liquidity? Definitely kai da kaga give din su, ka riga ka san ba na talakawa bane, ba project din talakawa bane. Ma'ana a this week kadai duba abin da suke give away, dala 330,000. Dan Allah je ka ɗauka calculator wai ka buga 1,500 biyar, ka bar dala ma a 15 sau 330,000, kaga abin da kuɗin zai baka a naira. To duk weekly suna ba da, suna give away sama da dala 200,000, kuma suna bayarwa confirm. Sai dai wani zai ce, to dai na ake samu? Mu taɓa gani ana samu ba. Yes, suna ba wa mutane ne wanda suka fi kowa referring a weekly din. Misali a yau a satin nan ka gayyaci kamar mutum 200 ko 500, za ka iya shiga sahun wa'annan wanda za a ba give away din. Da iya yiwuwa suna ɗaukan top 100 zuwa top 200 wanda suka fi kowa invite na mutum 200 a wannan satin, su ake distributing ma wannan kuɗi. So za ka ga idan baka da referral masu yawa ba za ka san ana yi ba, amma definitely suna yi. Saboda haka wannan project din, na faɗa na ƙara faɗa, ba project na wasa bane. Idan har kana wasa da Pixel, ka daina daga yau. Sannan kuma wannan bidiyon, abin da ya sa na tashi na yi shi, da yawan mutanen ba san ma ya ake buga gema-gemansa da sauran point da upgrade na level da duk wata tsiya a cikinsa ba. So a cikin wannan bidiyon na gama kalkale maka komai. In Allah da ba za ka buƙaci sanin wani abu ba daga wannan kallon wannan bidiyon, insha Allah. And then kuma idan da buƙatar wani abu da ban yi ba, ku samu a comment section. In Allah da zan sake bidiyo akan Pixel. Pixel ba mining din wasa bane, ina ƙara faɗa. Kafin mu shiga cikin bidiyon, idan baka cikin Telegram group ɗin na WhatsApp, group ɗin na Telegram, ka je kai searching na matasan crypto, da ya fito kai joining. Ina ba da update a ciki, sannan kuma muna saka daily combo na wayannan mining din. Kamar da kusan yana da daily combo, Hamster suna da daily combo, da irin na MemeFi da sauransu, duka muna dropping a cikin instant, irin su daily tifa da sauransu. So ku je ku searching, so ku join. Yan uwa, kar ai wasa da wannan mining din. And then kuma a kalli bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe. Na san bidiyon nan ba za ku kalle shi complete ba a kan TikTok, to ku yi maza ku ƙoƙari ku je kan YouTube ɗinmu mai suna Yakubu Online Tech TV. Idan ka shigo cikin YouTube, Telegram ɗinmu ma za ka iya ganin link ɗin group ɗin, link ɗin YouTube channel ɗin na saka shi mai bi a cikin group ɗin. So a can za ka kalli full ɗinsa, don bidiyo ya fi ƙarfin minti 20. So amma a nan a TikTok na san 10 minutes suke ba da dama mutum ya ɗaura bidiyo. So sai ku garzaya maza maza ku je ku kalla completely. Babu wani abin da na rage maka a cikin wannan bidiyon wajen ilmantar da kai wannan mining na Pixel Tap, saboda na gama bincike a kansa. Wannan muhimmancin sa na gani, na san cewa dole ne mu tsaya mu yi shi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya dace da mu. Mu shiga cikin bidiyon.
Alaikum faka faka. Kamar da kuke gani, zan yi bidiyon nan cikin sauri saboda abubuwan da zan nuna a bidiyon suna da yawa. Saboda haka zan yi abun cikin sauri insha Allah. Kamar da kuke gani, duk wanda baya wannan mining na Pixel, zan baka shawara ka fara yin shi. Sannan abu na biyu, idan ka shigo zaka fara mining ɗinka, yana da kyau ka san dokokin da zan nuna maka yanzu. Na farko akwai da ƙasan na an saka Earn, na biyu invite, na huɗu fight, na biyar top, na shida reward. Okay, so wayannan abubuwan nake son fara maka bayani akai kafin mu je next stage. Okay, so abu na farko, kamar da kuke kallo, wannan Earn ɗin nan shine akan sa muke yanzu. Wannan fuskar tasa shine gurin Earn ɗin nan, wanda idan ka zo ka za ga yana tara maka anan, zai full sai ya tsaya, sai ka zo kai claiming. Okay, so idan kai claiming zai koma nan balance ɗinka ne. So abu na biyu, za mu zo invite. Nan kuma inda zaka ɗauki referral code ɗinka ne kai invite duk mutum ɗaya, ga abin da suke barawa. Sannan kuma idan ka gayyaci mai premium za a baka 10,000. Sannan duk sanda ya claiming za a dinga baka 5% na abin da ya tara. Okay, so ina fatan kun san yadda ake claiming. So daga nan gurin kuma idan ku zo gurin da aka saka fight ɗin nan, nan ne gurin da ake buga game ɗin su a samu point. Okay, so kafin mu je gaba, nan gurin yana da kyau ka sai katika, kada ya zama kati ɗaya ne da kai. Domin yanzu kaga wannan kati na guda ɗaya ne, sannan kuma katin shi ma ana upgrading din level ɗinsa, a dan ƙara masa ƙarfi. Kun gan shi a level 1. So yana da kyau lalle kai upgrading ɗin naka ya dan ƙara ya tafi koda wani higher level. Okay, so ga inda zaka taba kai upgrading din shi. In ka taba yanzu nan, za su ɗauki point 5,000 su maka upgrading din shi zuwa level 2. In ka ƙara tabawa za ka kai shi level 3. Kun gan shi a level 3. In ka ƙara tabawa za ka kai shi level 4. Okay, to bari mu bar shi ko da a level 5 ma. So idan na bar shi a level 5, so yana da kyau lalle nan ne gurin back. Kun gane? Idan ka shigo nan gurin, kar ka danna back ɗin wayanka, zai fita gaba ɗaya a game ɗin. Nan gurin zaka danna gurin back. Okay, so idan ka danna nan gurin, so yana da kyau ka ƙara siyan kati. Duk katukan nan yana da kyau a ce ka siye su. Yanzu kun ga nan gurin zaka taba, a point 10,000 za a baka sabon kati. Sannan idan ka sai kati yau, I think ba a ƙara siya sai gobe, sai ka danna make it. So idan ka ja wannan, za ka kalle shi a gefe. So idan ka kalle shi a gefe, shi ma ka ɗan yi upgrading nashi, ka kai shi koda level 5 zuwa level 10. Dan ni na wani babban account ina ma akwai na masu level 25 ma. So idan kana da enough point, gaskiya kai upgrade nasu sosai da sosai. Okay, so wannan shine, ga inda zaka siya dai ka sani, kuma ga inda zaka yi upgrading din su. So me amfanin wannan katukan shine fighting, ana faɗa da su dan a dan samu wani point. Amma faɗan nan gaskiya bai zama dole sai ka buga shi ba a wannan game din. Sai dai faɗan yana da matuƙar amfani a wani gefe. Amfaninsa shine idan ka zo yin upgrading level, misali mu dawo gurin N, ga nan gurin za ku ga yana level 1, za ku kalli nan gurin yana level 1. To yana da kyau kai upgrading level ɗinka na account ɗinka domin ko daily combo ɗinka zai fi yawa. Yanzu kun ga daily income ɗina 600,000 ne talatin da wani abu. So amma yanzu na wancan account ɗina miliyan 6 da wani abu ne daily income ɗina. So yanda za ka yi upgrade yanzu, za ka taɓa nan gurin ne. Idan ka taɓa nan gurin, in ka zo akwai dokokin kowanne level. Daga level 1 ɗin zuwa level 2 akwai wasu ka'idodi da za su shimfiɗa maka. Ka'ida na farko gashi na sun ce sai kana 10K point ɗin kai guda 10,000 a wancan balance ɗin naka. Na biyu, kai winning ɗin one battle, ma'ana ka je ka buga wannan game ɗin kai winning ko da wasa ɗaya. Na uku kuma kai connecting wallet. To bari in muku connecting wallet ɗin a yanzu, tunda is very simple. Za mu taɓa kan connecting wallet ɗin kamar yadda kuke gani, za su ce mana yi abu na make it, sai ka danna. So idan ka zo nan gurin, za ka iya taɓa TON, za ka iya taɓa dukkan wani exchanger da kake da ita. So ni yanzu zan ɗauki TON ɗin nan. Idan na ɗauki TON ɗin nan, kun ga ina da Telegram wallet, ina da Tonkeeper. So zan yi connecting da ita a nan gurin kamar yadda kuke gani. So idan na yi connecting, simple, za ta yi min connecting na kamar yadda muka saba connecting a sauran mining. Idan kuma da exchanger ne, za su baka wani space ne su ce ka je ka kwafo wallet address ERC20 na dala, wallet address din ERC20 USDT ERC20, ka kwafo address din ka zo ka samu su a space din, kana bugawa shikenan zaka ga kayi. Kun gane ai? So wannan shine. So amma idan kuma kana da Tonkeeper ko Telegram wallet, so kai connecting din su zai fi. A shawarce kai connecting din su da Tonkeeper ko Telegram wallet zai fi. Okay, so kamar yadda kuke gani, ga network da ya dan tsayar da ni. Ban sani ba ko zai ban dama ne connecting din ko kuma ba zai bani ba. So dai nan gurin dai dole connecting wallet za a yi. So zan tsayar da bidiyon. So tun da yake da Telegram wallet da Tonkeeper, bari na sake gwada shi da Telegram. To gashi Telegram wallet kamar za ta mu. So already zan danna connect abuna kawai, tunda already ina da Telegram wallet din ma ina ganin akan wani account din. So already da nayi wannan, shikenan. Yanzu idan za mu sake koma, za ku kalli yayi connecting. Sannan ana jiran yanzu sai na je na yi winning guda ɗaya kafin na yi moving ɗin account na zuwa level 2. Okay, to yanzu ka ga nan shine amfanin gurin faɗan nan. Sai ka zo ka taɓa gurin fighting ɗin nan, sai ka ɗauki cikin katukan da su, sai ka buga faɗa da shi. Nan gurin za ka yi fighting da wani abokinka. Misali in ka shiga, za su baka wani link ka je ka tura masa, in ya shiga, in kuka zo fighting tare kuke yi. Nan kuma za ka je randomly ne, wanda za ka iya ɗauki koma waye a haɗa ko ku buga. To sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, za ka ga nan gurin ya counting. To zan cire ƙaran shi, ga gurin da ake cire ƙaran shi a gefe. To za ka dinga tattaɓawa ne haka, duk inda aka nuna ma ɗin nan za ka dinga tattaɓawa. To kamar da kuke gani, duk inda aka nuna ma za ka dinga tattaɓa shi, ka caccaka shi, za ka dinga yi kamar auto clicker haka za ka dinga taɓa shi, sai ka dinga, kun gani. Idan ka duba level ɗinmu daga sama, za ku kalli score ɗina ya fi nashi yawa, nasa ya fi sauka. Daga sama nan za ku kalli nashi 71. To nan gurin kowanne canka ake, nan gurin kowanne ka canka kana iya yin sa'a, kana iya yin loss. So idan aka zo sai ka sake ci gaba da tattaɓawa. So gashi nan za ku kalli ina gabansa, za ku kalli score ɗin shi, percentage ɗin shi ya fi sauka. Nawa yana nan a 71, nasa 51. Kun kalli ina gabansa. So da score ya je ƙarshe kuma shi kenan mutum zai iya loss. To kamar da kuke gani, gashi nan dai har yanzu ina gabansa. So ta tabbata zan yi winning a wasan nan. Haka ake buga game ɗin. Da sun nuna ma da sauri za ka je ka dinga tattakawa, ba za ka daina ba har sai sun nuna maka wani guri skill sannan ka gana sun kalla. So already na yi winning ɗin game ɗin nan ma, I think. So kun kalla, kun ga percentage ɗin shi ya zai zero. Kun ga yanzu na yi winning. So tunda na yi winning, kun kalli ga point ɗin da na samu, na samu reward ɗin 5,000. Okay, so wannan shine. So kun ga yanzu ina iya ƙara komawa new game, ina iya fita. So yanzu fita zan yi tunda already kun ga abin da nake buƙata na samu, sai na yi exit. To ina yin exit, kun ga yanzu idan na dawo nan gurin, idan na je na taɓa nan gurin, kun kalli already har sun cike min ma. Kun kalli har ya kai Ya yi verifying. So kun ganna a level 1. So yanzu zan taba sai in tafi level 2. So haka ake upgrading na account.
Kamar yadda
Ina fatan kun fahimta. Kowane upgrade in kai Zan taba free ɗin nan ne.
tafi next level.
Idan na taba, sai in taba nan pay. So idan na taba, so kun kalla sun ce congrats, sai in danna cool. So idan na danna cool, so za a shigo da ni level 2. So kun kalli yanzu a level 2 har na cika ka'ida ɗaya, tunda point ɗina na balance ɗina ya fi 50,000. Shine ka'ida na farko. Ka'ida na biyu, ana so kai winning guda uku, kuma winning ɗaya na taɓa yi a game ɗin. Kun ga yanzu zan je in nemo winning biyu. Sai nan kuma in yi completing ɗin task ɗin Telegram channel ɗinsu. So yanzu dai na game kan kun san yadda ake. Yanzu wannan zan koma in je na yi, sai in nuna muku inda muke zuwa mu wannan task na Telegram ɗin. Okay, so kamar yadda kuke gani, bayan mun dawo nan gurin, da fatan dai yanzu ka iya, sai ka zo nan gurin, gurin da aka saka, ina yake ma gurin? To sai ka zo nan gurin wanda aka saka reward ɗin nan, sai ka taba. So idan ka taba gurin nan, ga gurin da aka saka task, kun gan shi na a sama, sai ka taba gurin. A nan zaka je kai joining din Telegram din su. So kamar yadda kuke gani, ga Telegram din su nan na farko, wanda in kai joining za a baka guda 600,000. To idan ka taba start, zai kai ka cikin Telegram din su, sai kai joining kamar yadda kuka saba. So idan kuka yi joining, bari in koma. So idan ka yi joining din Telegram ɗin nan, ka zo ka sake joining din ɗayar sana ina ne. So Telegram kawai ake so kai joining, shine wancan ka'idan. Shikenan, sai kai moving to next level. So wayannan task din kuma suna dan wahalan yi, amma yanda ake yin su duka ba su da wahala in ka fahimce su. Na farko yanzu misali, bari mu je wannan task na YouTube. Za ku kalli yana da wani ka'ida. Idan ka taba shi, task din su za su ce start. Idan ka danna, za su kai ka kan YouTube ne. Za ka yi subscribing, kai liking din wannan bidiyon, sannan kai screenshot. Kun kalla? So kamar da kuke gani, yanzu za ka yi subscribing. Idan ka yi subscribing ɗinta nan gurin za ka kalla. Idan ka yi subscribing, kun ga na yi subscribing, sannan ka yi musu liking nan gurin. To idan ka yi liking, sai ka yi screenshot. Idan ka yi screenshot ɗin shi haka, sai ka dawo back, sai ka dawo cikin application ɗin naka. Ba sai ka tsaya ka kalli bidiyon ba, kawai subscribing za ka kai liking. To idan ka zo, sai ka taɓa nan gurin, ka sa musu wannan foton. Mun kalla, sai ka taɓa tsakiyar nan, sai ka sa musu wannan foton na subscribing ɗin naka. Kun gan shi nan, gashi nan, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi zai hau, sai ka musu uploading ɗinsa. Ina fatan kun fahimta. So kuna musu uploading ɗin shi, kun sallame su, za su duba daga baya su verifying ɗinka. Kun gane ai? Kun kalle shi yanzu yayi duhu. Sun ce za su duba, za su yi approving daga nan zuwa awa 24, da su kwana 2 kenan. So kaga yanzu ka gama da wannan. To haka za ka yi duk wani wanda suka nuna maka. Idan misali ka shiga yanzu Twitter ne, so idan ka yi liking ɗin shi, kai following, to kai screenshot ɗin shi. Kun ga ina following ɗin shi, sai ka danna nan gurin, sai kai, to in ka tashi sai kai screenshot, kar ka fita daga nan ɗin, sai kai screenshot ɗin gurin. In kai screenshot haka, to sai ka dawo shi ma, sai ka dawo back, sai ka dawo. To idan ka dawo misali, so ina yake nema? Twitter ne ko? So like kamar shi kama ba sai an sa photo ba. So sun ɗauke shi already, na riga na yi. So kun kalle shi already, na riga na yi. So wannan shine. So haka duk sauran wayannan task ɗin duk a haka za ka yi su. Duk wanda suka nuna maka, idan ka je kai following, kai screenshot ɗin abin da kai. Misali yanzu ga Telegram ɗin nan, ko da ke na yi joining ɗin shi yanzu, shi ne abu nan ba sai approving ba. Sai kuma na Discord, za mu iya shiga Discord ɗin shi ma idan muka je. So haka da ku yi task ɗin nan, baran su bata min lokaci su ja mun bidiyon ba. So wannan dai shine yanda ake wa'annan task ɗin nasu. Don wasu sun ce task ɗin su suna da wahala, ni kuma ban ga wani wahalar su ba. Misali yanzu ga wannan gurin da aka ce TikTok nan, za a samu kusan point 630,000. Misali yanzu idan na shigo TikTok account ɗinsu, zan yi following ɗinta and then zan yi screenshot ɗinta. Ina screenshot ɗinta, komawa zan yi. In na koma suka buƙaci in sa, sai in sa musu. Mun kalla, ga ta nan, sai kai following ɗinta. So kuna yin following ɗinta, sai ku screenshot ɗin gurin. So kuna yin screenshot ɗin gurin, shikenan, sai mu sake komawa. So kun ga idan muka koma, gashi nan sun bamu gurin nan, sai mu taɓa nan gurin. So idan muka taɓa gurin nan, sai mu taɓa, sai mu ɗauko hoton da muke screenshot ɗin, sai mu ɗora musu. Kun ga mun gama da su. So sai mu zo nan gurin, sai mu danna sending. So idan muka danna sending, kun ga mun gama da su a nan gurin. So kun ga yanzu dole za su zo su yi approving wannan abu na namu. So abu na gaba, kamar yadda kuke gani, na yi fighting and then yanzu muna nan gurin. Wannan gurin kuma shine gurin abin da ake duba abunan leaderboard ɗinsu. So nan gurin top referral ne, wayanda suka fi kowa gayyato mutane a satin nan su ne wayannan, wanda kuma kun ga kuɗin da ta ware za ta ba su a this week, dala 330,000. Mahaukatan kuɗaɗe ne a nan.
Mahaukatan kuɗaɗe ne a nan. Masu project ɗin nan ba talakawa ba ne. Ba a taɓa yin project na mining da nake kallon suna give irin wannan ba. Ban taɓa gani. Idan da akwai kuma, ku samun sunan shi a comment section. Babu wani mining da a yanzu suke ba wa mutane kuɗi kamar wannan. Kuɗi suke ba wa masu gayyato musu mutane. Kun kalla, kun fahimci me nake nufi? So yana da kyau sosai, suna da kuɗi, team ɗin masu kuɗi ne sosai na gaske. Da haka ai ƙoƙari a wannan mining din. So idan muka zo nan gaba gurin reward ɗin nan, shi kuma gurin reward, kun ga akwai abubuwa guda uku nan wanda ɗazu na muku update akan wannan spin din a group ɗazu. So idan ka zo ka nan gurin, na farko dai shine daily reward. Idan ka taba shi, za ka yi claiming ɗinsa ne kawai. In kai claiming ɗin shi, sai gobe yanzu za ka sake dawowa. Na biyu kuma shine daily combo, wanda shi ma ina saka muku a cikin group. Shi idan ka zo daily combo yana ɗan gardama, in ka taba ɗaya ba zai buɗe ba. To kai ta caccaka hannunka. Kun kalle, ya buɗe. So kai ta caccaka hannunka, kun kalla. So abin da nake so in dan fahimtar da ku anan kafin mu nisa, so ku dan fahimci nan gurin, za ku kalli wani nasa 600,000 ne combonsa, amma kun ga account na har ya kai miliyan 1.200. To ba wani abu bane, upgrading level din can da muka yi, muka je level 2 shine. Amma yanzu kaga babban account da kusan miliyan 8 nake karba a daily combo ina, saboda account ne ya kai kusan level 6. So saboda haka ku je ku dinga ƙoƙarin upgrading na account ɗin ku can gurin da na je na yi ɗin nan, wanda aka ce sai na yi winning din game. Ina fata an fahimta. So wannan shine. So yanzu inda zaka buga daily combo nan, sai ka zo cikin group din mu. Misali, idan kana cikin group din mu na matasan crypto kenan. So idan ka zo, misali, kun kalli group ɗin nan, in ka zo kai searching ci, so kana kallo, za ka kalli ina sa su. Wannan shine daily combon su na yau. Ok, wannan ba na yau bane. So za mu ɗan yi scrolling hankali, za mu kalli na yau ɗin, sai mu ƙoƙari mu je mu abu na shi. Idan kuma kana cikin WhatsApp group ɗin, sai ka dinga minimizing. Idan kuma baka ciki, to idan ka zo nan ɗin, dabaran da za ka yi, sai ka ɗauki hoton, kun gan shi na. To sai ka yi haka, sai ka zo nan gurin, sai ka yi download ɗin hoton, sai ka taɓa wannan ɗigo uku. So idan ka taɓa su, sai ka danna nan gurin save to gallery. Idan ka yi saving ɗin shi, to sai ka fito, sai ka dawo cikin Pixel ɗinka. Misali, in ka dawo cikin Pixel ɗinka, sai ka dawo cikin WhatsApp ɗinka. Kun gane ai? Idan ka zo cikin WhatsApp ɗinka, sai ka ajiye hoton a cikin wani abu na ɗinka. Misali, idan kuka zo nan gurin, sai ku zo nan gurin, sai ku taɓa plus ɗin a WhatsApp ɗinku, sai ku sa shi a kan sending to myself. So sai ku ajiye shi. Misali, kun ga nan gurin, ni a kaina zan tura abun, so ba a wani ba. Kun kalle su yadda nake ajiye su. So idan ka zo, sai ka ajiye su. So idan ka ajiye hoton, sai ka dinga minimizing kana yi. Misali, yanzu kun ga na ajiye shi. So idan na ajiye shi, sai in koma cikin Pixel ɗina nan gurin. To idan na zo ni, sai in buɗe gurin daily ɗina na tsakiyar nan, daily combo na. So idan na buɗe shi, so sai in dinga minimizing, ina kallon wani abu nan zan ɗauka. Kamar yadda kuke kallo, sai in zo, sai in ɗauki wannan, sai in ɗora shi a nan. Jawowa ake yi, kada mutum ya ce zai ɗora hannunsa zai yi kamar na hamster, ya fita ya je ya shiga masa. Wannan jawowa ake, in ka ɗora hannunka, sai ka kai shi har kan gurin zaka ɗaga. So haka ake yi. So kamar yadda kuke gani, yanzu saurana guda biyu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. Idan na ɗora wannan, saurana ina ganin wannan ne na ƙarshe. So ina ɗora su, suka cika cif cif, sai yanzu danna check ɗin nan. So ina danna check, za ku kalli successful. Kun kalla, an bani miliyan 1.200 na. Sai in danna claim kawai. So ina danna claim, shikenan, na gama da wannan gurin. Sai nan gurin spin ɗin nan, yau yau ɗin nan suka sa mana shi. So idan ka duba nan gurin, shi kuma abin da zaka fara fahimta, akwai wani mining da muke yi wanda mai suna Stack ɗin nan. Wannan Stack din, na gaya muku amfanin su, wani point ne na duk abin da zaka yi na kuɗi akan Telegram da shi ake yi. Idan kana so Telegram su mayar maka account ɗinka abu nan, to shi zaka siya ka basu. So da haka yanzu kun kalli nan gurin, idan kana so ka sai spin guda biyar, sai kana da ka basu wannan Star din guda biyar. So guda biyar nan, ga inda za a sai su. Bari mu dan gwada, ku kalli kuɗin guda biyar ɗin nan, wanda ga can muna mining ɗinsa a banza. Kun kalli guda biyar nan. So bari mu danna buy, ku kalli kuɗin sa. So don ku duba, za ku kalli gashi nan, Stack guda guda ba a sai da guda biyar ma, guda 10 ake sayarwa. So ku duba abin da babu ma guda. Ok, Stack needed 10. So idan za ka biya, mafi ƙarancin su su ne gashi nan, guda 50 ɗin nan, shi ake saya a ₦1,669. Ok, guda 75, 2,500 ba naira ɗaya. So kun kalli yanzu wannan mahimmancin Stack ɗin nan, shi yasa na ce muku ku dage da mining ɗin can. Wancan point ɗin yana da matukar mahimmanci, na sa muku shi a group. So abin da za ka yi a nan guri, idan ka zo ka ɗan baya nan gurin ɗin nan, za ka zo kaga za a ɗauki 20,000 point ɗinka ne, don kun ga ɗazukan ma 10,000 aka ɗauka a wancan account ɗina. Za a ɗauki 20,000 ne, sai a baka spin guda biyu. Spin ɗin nan za ka iya samu, za ka iya loss. Sai ka taɓa mun galla, sai ka danna buy. So za a cire point 20,000 point, sai a baka spin guda biyu. To yanzu kaga ba ka ƙara siya ba har sai gobe after 24 hours. Kun kalla, idan muka duba, misali, idan ku duba, za ku kalli counting, yana counting. To yanzu sai gobe za ka iya ƙara siya. To sai ka zo nan ƙasa, sai ka danna kamar yadda kuke gani, sai ka danna nan gurin, sai ka yi spinning ɗinsa. So kana dannawa, kun kalli yana spinning. Duk inda ya tsaya maka, kana iya loss, kana iya winning. Kun kalli yanzu na samu point 60,000.
63,000, kun kalla. And then kuma an bani spinning guda hudu. Wannan spin din an bani su guda hudu still, wanda guda biyun su na siya a point 20,000. Gashi ne yanzu na same su a kyauta anan. Ga kuma na samu point guda 60,000. Kun ga abun akwai riba. And then kuma na gaya muku akwai loss, kana iya shigowa kai loss. To yanzu kun ga ina da spin guda hudu, zan yi ta spinning din su har su kare. So kun kalla, anan ma na sake samun guda 3,000, kun kalla. So zan sake spin nan gurin, za ka sake tabawa. Haka za ka yi spinning din abin ɗinka har ya kare. So kun kalla, a nan gurin kuma na samu yawwa daily income ɗina nan an bani x2 ɗin shi, kun kalla. So yana da matukar muhimmanci. Idan kuka duba nan gurin, an yi boosting mun account ɗina, daily income ɗina an ninka min shi zuwa 2x. Kun kalli muhimmancin abin. So haka ake. Sai ka sake danna wheel din na spin the wheel, sai sake yi. Haka za ka dinga yi a kullum, ka dinga zuwa kana saya. So kaga nan gurin an ƙara ninka min daily income ɗina, ya tafi 3x. So kun ga wannan abu yana da matukar muhimmanci gaskiya. Wannan account ɗin akwai sa'a, dan ni ɗazu da na iya point na samu miliyan 3. So kun kalli, an ƙara ninka min daily abin ɗina zuwa sau biyu. So kun ga yanzu ba ni da spinning ko guda ɗaya, za ku ga spinning ɗina sun ƙare. So shikenan, yanzu sai na fita a gurin nan. So idan muka fita a gurin nan, kun ga kenan yanzu duk mun san amfanin me ake samu a gurin reward ɗin. Na farko daily claim, na biyu combo, na uku spin. So nan gurin kuma gurin task ne, kowa ya riga ya sani, nan ake zuwa a taba a yi task. Ok, to yanzu idan muka dawo farko, za mu kalli gashi nan abin da aka samu a daily income ɗinmu 300,000 da wani abu. So abin da nake so a nan gurin mu fahimta, dole sai mun yi upgrading na level ɗinmu. And then kuma daily combo mu already yanzu haka zai karu, kun gane? Yanzu haka daily combo mu zai karu. A maimakon miliyan 3 ne yanzu zai iya kaiwa miliyan, ai a maimakon miliyan 1 ne yanzu zai iya kaiwa miliyan 3 ko 4. So wannan shine daily abin ɗin da suka ƙara mana. So abin da nake so mu fahimta a nan gurin, akwai wani registration a nan wanda na faɗa mana. So idan ka kalli nambobi a irin nan ɗinka, to ka je ka rubuta username ɗinka na Telegram. Username ɗinka na Telegram babu suna. So kamar yadda kuke gani yanzu, daily boost ɗin nan da aka samu, kun ga na samu guda uku. Yanzu idan na taɓa kan gurin, za ku ga abin da zai faru. So idan kuka zo nan gurin, za mu taɓa. Idan muka taɓa, za mu yi activating ɗin shi. So idan muka activating ɗin wanda kun kalla an ninka shi, sai mu zo sai mu sake taɓawa kuma du. Ok, so taɓawa sau ɗaya za ka yi, sai kuma gobe. So idan muka dawo, za ku kalli nan gurin ya ninka. Ok, gashi nan za ku kalli ya tafi miliyan 1.200 da wani abu. Da ina 600,000 ne da wani abu. So kun ga yanzu ga inda ake boost daily income. Lalle gurin spin ɗin nan yana da matukar muhimmanci. Kullum mutum ya zo yana bada point ko da dubu nawa ne. Kun ga dai balance ina nan ina da kusan miliyan 2. So abu na gaba da mutum zai yi shine wannan gurin registration a nan. So kamar yadda na gaya muku, nan gurin ka je ka canja username ɗinka na Telegram yanda za ka kalli sunanka a nan. Sannan registration na nan gurin, taɓa gurin za ka yi, zai kai ka gurin nan, sai ka zo ka yi. Amma nan gurin still zan muku bidiyo a kansa. So.